Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Kyan Alkawari, littafin marubuciya Mariya Adamu Aliyu, wanda Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda kada ka kuma yi mun faɗa, ni mene mata ne? Na farko dai ban hana ta ci ba ballanta na sha, duk abin da take buƙata kafin ta tambaya na siyo na kawo mata, to me kake so in yi maka? An gaya maka wannan ne kawai aure? In dai shi ne kawai aure, kai ma da ba a haife ka ba, na rasa wace irin zuciya ce da kai. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya kuma katse shi da cewa to sai ka samu bulala ka zane ni, amma ni kam ba canji daga gare ni, ai dama sai da na ce ba na so sa'abba suka haɗa mu, duk abin da ya same ta su ne suka ja mata, kuma kada wanda ya kuka da ni sai dai shi da ya haɗa auren. Tun da kai baka lankwasuwa, zan sanar da su lalurar Sumayya saboda su san matakin da za su ɗauka a kai. Zan ma fi son hakan, ƙila sa raba auren su rage min nauyin da aka ɗora min. Au, haka ka ce? Na faɗi ɗin. Ya miƙe ya fice daga ofis ɗin. Dr. Usman ya shigo ɗakin da aka kwantar da Sumayya, ya kuma duba ta sosai, ya duba anti ya ce mata, yana da kyau fa ku sanya ido akan lamarin auren nan. Ni kam na iyakacin bakin ƙoƙarina akan in ga sun zauna lafiya, abin ya faskara. Yanzu haka tsananin damuwa ya sanya Sumayya wannan ciwon, yanzu haka tana gab da kamuwa da ciwon zuciya ne. Na kira shi Hassan ɗin don in yi masa nasiha, har faɗa muka yi da shi. Ni shawarata in har auren nan ba zai yiwu ba to a haƙura mana. Anti ta sanya salati ta ce na shiga uku, ciwon zuciya kuma lallai dole a san abin yi don gudun aikin da na sani. Shi yasa tun farko muka sanar da yaya a haƙura, don wani lokaci gurin haɗa zumunci ake raba shi, amma yaya ya kafe sai an yi shi. Dr. Usman ya fice ya bar anti tana ta mitar ta. Ƙaran wayar ta ce ya tsaye da ita daga mitar da take yi. Hafsat ce ta ce kina ina anti? Gana a gidanki. Ina asibiti ne Hafsat. Ta ce waye kuma ba lafiya? Sumayya ce ta bata amsa a wani asibitin Aminu Kano. To gani nan zuwa. Lokacin da Hafsat ta zo Sumayya tana bacci, bayan sun gaisa ne da anti, Hafsat ta ce mata me ke damunta ne anti? Anti ta tsaki ta ce bari ke dai Hafsat, wannan auren ya zama auren raba zumunci ba haɗa shi ba. Ta kwashe komai ta sanar da Hafsat. Hafsat ta ce wallahi ku daina ganin laifin Hassan, in ma da laifinsa har da na Sumayyan. Ku kanku kun san halinta tana da riƙo da taurin kai. Shi kuwa Hassan na gama ya sauko sosai, wallahi ba kamar da yake ba. Da za ta lallaɓa shi wallahi za su zauna lafiya, amma ita sai ta nuna ai bai isa ta lallaɓa shi ba. Kin ga kuwa shi Hassan ɗin ba zai taɓa lallaɓa Sumayya ba, matuƙar ita ba za ta bi shi a hankali ba. Isa kanta anti ta san taurin kan Sumayya, sai dai ta san da a ce Hassan ɗin yana son Sumayya sam da ba a kawo wannan lokacin ba tare da sun shirya ba, saboda dama ita ƙiyayyar ƴa mace ba ta nisa, ta namiji ce illa. Shi ne bai saurin saukowa, sai gashi kuma an haɗa biyu, wato duk ba sa so, sai yaya kenan?
Kwanan Sumayya 3 a asibiti, ba wanda bai zo duba ta ba, iyayenta safe da yamma suke zuwa. Sai dai har yanzu anti bata sanar da su abin da ke damunta ba, don su duk sun ɗauka laulayin ciki take yi. Ana gobe za a sallame ta ne Faisal ya kawo Ikilima da Hafsat, kasancewar ta samu sauƙi suka dinga hira, Sumayya ce har da dariya. A ranar da za a sallame ta, anti ta kira Hassan ta ce masa, to zan wuce da Sumayya gidana in sanar da siyaya irin zaman da kuke yi, gara a haƙura da wannan auren. Kansa a ƙasa yana tunanin in har hakan zai kasance zai fi kowa farin ciki, sai dai yana tunanin yadda abban nasa zai ɗauki maganar. Ya sani idan wannan maganar ta shiga gidansu duk laifin a kansa za a ɗora shi. Ba zai manta da kalmar mahaifinsa ba a ranar da za a kawo Sumayya gidansa. In har aka samu matsala na san kai ne, saboda tun zaman Sumayya da marigayi Husaini mijinta ba mu taɓa jin kansu ba shekaru 4 kenan. To yanzu duk abin da ya faru kai ne, kuma jiya jiyan nan abban nasa ya dinga sanya masa albarka, wai yana zaune da Sumayya lafiya. An ce rashin sani ya fi dare duhu. Yanzu kuma ya ji wannan mungun bayanin gaskiya ba zai yiwu ba. Ya duba anti ya ce, anti ki yi haƙuri kada ki sanar da Abba, na san duk laifin a kaina za a ɗora shi. To ai da ma laifinka ne. Haba anti, ya kamata ku dinga yi min adalci, kowa laifina yake gani. Ku tambaya ku ji, amma kowa ya tashi magana sai ya ce ni ne mai laifi. In dai ba so kuke in dinga goya ta ina yawo da ita ba, ban san me zan yi mata ba. Sanda suka iso gidan, anti ta haɗa su a falo ta dinga yi musu nasiha mai shiga jiki, sai dai babu mai ɗauka, in ya shiga ta wannan kunnen sai ya fice ta ɗayan kunnen. Ta dubi Hassan, bari ka ji, ba ruwan Allah da cewa ai baka son Sumayya, in har ka saba mata ko kuma baka kula da ita yadda ya kamata, dole Allah ya kama ka da laifi. Haka ke ma Sumayya dole ki sauke duk wani haƙƙinsa da yake kanki, ba ruwan Allah da cewa ba kya son sa. Duk abin da ya kamata a ce an gaya musu don su zauna lafiya an sanar da su, sai dai har yanzu zaman bai canza zani ba. Sai dai wannan karan sam ta cire damuwa a cikin ranta, ko da yaushe tana cikin fara'arta. Duk lokacin da fita ta kama ta ba ta taɓa tambayarsa. Za ta ɗauki motar ta ce ta ficewanta, sai ta ga dama take dawowa, kuma bai taɓa nuna damuwarsa ba, ko kuma ya ce zai tambaye ta dalili. Shi hakan ma ya fi masa daɗi tunda ta saki ranta har ta mai da jikinta, ta yi kyau, kin ga ai sai a daina zarginsa da cewa yana musguna mata. Ranar duk suna falo har da yaran nasu, sai dai anti ƙarama da ta bacci a jikin Hassan ɗin. Hafsa ce ta sallama ta shigo. Yanayin da ta tadda su ya burge ta sosai. Tunaninta ai komai ya riga ya wuce, sun ji faɗan da aka yi musu kenan. Ta ƙariso falon ta samu guri ta zamanta. Ta dubi Hassan da fuskarsa ke ɗauke da murmushi yana faɗin, yau Hafsat ce a gidan namu? Ta ce, eh wallahi yaya, ina kwana? Lafiya lau, ya mai gidan da yaran? Lafiya suna gida na baro su. Dama cewa na yi tunda aka sallami Sumayya daga asibiti ban kuma zuwa ba, shine na ce bari in zo in ga yaya jikin nata. Ya ce jiki da sauƙi. Ta dubi Sumayya, ya dai yar uwa, na ga har wani ƙiba kika yi, alamar sauƙi ya samu. Ta yi murmushi ta ce ina yaran? Ta ce suna gida. Shine kika ƙi taho min da takwarata? Kin san ta da rigima, ba za ta bar ni na sake ba. Ta dube ta, au yanzu fa ta uku zaki yi ko? Ta yi dariya ta ce saura ke. Ta ɗaure fuskanta, aini anti ƙarama ce autata. Ita ma dariyar ta yi ta ce kada fa mu ganki da tulelen ciki. Ai ko ba ma za ku ganni ba. Duk kuwa Hassan yana jin su, amma bai tanka musu ba. Ita kanta Hafsat ɗin ta yi mamakin halin Hassan, sam ya canza, yana yin fara'a ga kowa kuma har wasa zai ja ka da shi. Kai duniya mai sauyi. Ba ta zaton Hassan zai sauko haka ba, shi yasa take ganin laifin Sumayya, dan in har za ta kwantar da kanta to da sun zauna lafiya da Hassan ɗin. A daidai wannan lokacin ne aka soma shirin bikin Ikilima da angonta Kamal. Su Hafsat su ne ƙirjin biki, saura sati ɗaya aka soma biki. A nan gidan Sumayya suka zo suka haɗu aka soma shirye-shiryen yadda bikin zai kasance. Sun rubuta duk abin da suke buƙata da duk inda za a soma bikin. Sai yamma suka tafi gida, ana gobe kamu Sumayya ta shirya ta tafi gidan ƙunshi. An mata ƙunshi na gani na faɗa, abinka da farar mace, kunshin ya yi kyau sosai. Ita kanta wanda ce mata kunshin cewa ta yi ko amaryar ma Bai yi kyan nata ba. Mutane da yawa sun yaba da ƙunshin nata, har da masu tambayar ko aure za ta yi ne. Dariya take ta yi ta ce, "Ina fa da aure har da ‘ya'yana, biki dai za mu yi." Daga gidan ƙunshi kuwa wajen gyaran kai ta wuce. Ƙarfe 5:30 ta shigo gida, ta same shi zaune a falo. Ta yi sallama ya amsa mata, ya ci gaba da kallonsa. Sai yaran ne suka tunkaro da suna yi mata oyoyo. Kicin ta shiga. Da daddare suna cin abinci, anti ƙarama ta ce, "Umma, ƙunshinki ya yi kyau, ni ma ki kai na ayi min." Ta dubi anti ƙarama ta ce, "Kina so ne?" "Ina so, Umma." Ta ce, "To ki bari zan kai ki." Miskilin dai yana jin su, amma har lokacin bai dubi inda take ba, balle ya san ma har wani ƙunshi ta yi ko a jikinsa. Sumayya dama ba dan shi ta kunshin ba, kwalliyar biki ta yi. Washe gari da wuri ta shirya ta ci kwalliyanta da wani haɗaɗɗen material, shine ankon kamu. Ta gyara gashin kanta ya zubo har gadon bayanta. Ga kayan sun karɓi jikinta sosai, jaka da takalmi da mayafi iri ɗaya ta saka. Ta fito falo ta tadda yaran da abbansu. Da yake suna hutu, ta dubi anti ƙarama. "Tun da kun ce ba za ku bi ni ba, ni na tafi." Hassan ya ɗago kai yana dubanta. Subhanallahi, ya faɗi a cikin ransa. Yarinyar ta yi masa kyau sosai. Dama haka take, ya ayyana hakan a cikin ransa. Murmushi take ta yi wa yaran ta ce, "Na tafi." Suka ce, "To Umma, sai yaushe za ki dawo?" Ta ce, "Sai can yamma." Har ta fice, Hassan ya kasa ɗauke ido a kanta. Wani abu yake ji a zuciyarsa da bai san yadda zai kwatanta shi ba, sai kuma ya soma jin haushin kansa. Me yasa bai tambaye ta inda za ta ba? Ko ma ya hana ta fitan gaba ɗaya. Zuciyarsa ta ci gaba da hasko masa irin kwalliyar da Sumayya ta yi. Abu ɗaya ya tsaya masa a cikin rai, gashin da ke kwance a gadon bayanta. Haushi ya kama shi, kuma a haka za ta fita a matsayinta na matar aure, sai ya tsinci kansa da jin haushinta. Miƙewa ya shirya, "To ku zo mu je in kai ku gidan anti, ni zan wuce asibiti." Yana tafi a hanya zuciyarsa babu daɗi. Bayan ya ajiye su ya wuce asibiti. Can ma ya kasa aikin, sai tunanin shigar Sumayya yake yi. Shi kam ya san ba wai son ta yake yi ba, to amma me yasa ya damu kansa dan kawai ta fita? Ai ba yau ne kawai ta soma fitan ba, ai bai taɓa ganinta da irin wannan shigar ba. Usman ya kira shi a waya bayan sun gaisa ne ya ce masa, "Kana ina ne?" Ya ce, "Ina asibiti." "Wanne sabon asibitin?" Ya ce, "A'a, ina nan wanda nake aiki." "To ya za a yi in ganka ne? Kana ina ne kai?" Ya ce, "Ina gida." "To gani nan zuwa." Sun haɗu a harabar gidan inda suka saka kujerun roba farare suka zauna. Aisha ta kira shi a waya bayan minti 2 ya kashe, ya dubi Hassan ya ce, "Aisha ce ta ce a ce ka bata lambar Sumayya, tana son su dinga gaisawa." "Ba ni da ita," ya ba shi amsa. Ya ƙura masa ido cike da mamakin jin abin da ya faɗa masa. "Baka da lambar matarka? Kada ka ce min har yanzu ba ku shirya ba." "Ka ga Usman, dama na ce maka shiryawa za mu yi? Ni ka ce kana son gani na, ka faɗi abin da za ka faɗi min kawai in yi tafiyata, in kuma so kake yin mu yi faɗa, to dama ai mun saba." Ƙura masa ido ya yi, sai ka ce mai son karantar wani abu. "To ina jin yau wani faɗan za mu ƙara yi." Ya matso kujeransa kusa da na Hassan ya kwantar da murya kamar mai son lallashi. "Don Allah Hassan, magana nake son mu yi, na fahimta kuma. Ba na son ka kawo rashin fahimta a cikin maganar nan, na san halinka sarai, wani lokacin sai ka ce mai jinna haka kake. To, ga mazagina sai ka faɗi abin da kake son ka faɗi ɗin. Na farko dai ina son mu je a samo maka magani ne." Ya ƙura masa ido. "Me ke damuna?" Usman ya ɗan yi shiru yana nazari, can sai ya ce, "Ina zaton baka da lafiya ne a matsayinka na ɗa namiji." Hassan dariya ya so yi, amma sai ya dake. "Me yasa ka faɗa haka?" "Hassan, a iya shekarunka yanzu ya ci a ce ka buƙaci mata kusa da kai. In ban manta ba, a yanzu muna cikin shekaru na 35 ne. Amma a ce har yau baka kasancewa da matarka ta aure, kuma na san laifinka ne. Don ko Alkur'ani aka bani zan dafa cewa baka taɓa neman mata ba, saboda na fi kowa sanin halinka. Na jima ina wannan tunanin cewa ko dai baka da lafiya ne." Sai a lokacin dariyar Hassan ta fito fili. "To sannu likita, to a wannan karan dai likitancin naka ya gaya maka ƙarya. Ni ƙalau nake." Usman ya ce, "Ƙarya kake yi Hassan, ka kai munzalin da za ka buƙaci mata kusa da kai. Tun da ka san haka, Me yasa baka ce Abba ya bar ni in auri wanda nake so ba? Kai tsaya, ba maganar so ba ne wannan. Mutumin da ya kai manzalin shekarunka in har ƙalau yake, to ya kamata kuwa kowa ya gane. To kwantar da hankalinka, ni Hassan wallahi ƙalau nake. Ka manta ina yawan azumi shine kawai yasa bana sha'awar kasancewa da wata mata, kuma ka fi kowa sanin halina na rashin son mu'amala da mata. Kada fa ka maida ni ƙaramin yaro Hassan, ko da kana azumi ba zai hana ka kasancewa da mace ba. Sai dai ya rage maka sha'awa, ba wai ya hana ka sha'awa kwata-kwata ba. Hassan ya soma hasala da maganganun Usman ɗin, ya miƙe tsaye. To ni dai lafiya ta ƙalau, kawai in ka kira ni ne don mu yi faɗa, dama mun saba sai mu yi kafin in tafi. Ya ce shiryawa za ka yi mu je a nema maka magani. Ba inda zan je wallahi, dan ni ƙalau nake. To zan je in sanar da sa'anti su samar maka magani, dan ba zai yiwu ka dinga cutar da 'yar mutane ba, kana faɗin rashin so ne. Bai san ya ci gaba da jin waɗannan kalaman daga bakin Usman, shi yasa ya ce, to ni dai na tafi. Bai jira abin da zai ce ba, ya nufi inda ya ajiye motarsa, ya tuƙa ya fice daga gidan. Inda ake masa ginin sabon asibitinsa can ya nufa. Sai gab da magariba sannan ya nufi gida. Wani saurayi ya gani yana ƙoƙarin yin fakin a ƙofar gidansa, da alamu gidan ya zo, shi ma ya fakin ya fito. Matashin saurayin ya ƙariso gurin Hassan ya miƙa masa hannu suka gaisa. Dama daga gidan Adamu Aliyu Ringim nake, inda ake bikin nan, na je na kai matar yayana ne, shine na ga wata yarinya. Tun da na ganta, na ji raina yana santa, na iya ƙoƙarin in samu magana da ita, ban samu ba. Ina zaune cikin mota shine na ga fitowarta. Ta shigo motarta ta fito, shine na biyo bayanta da tawa motar, sai na ga ta shiga wannan gidan. Don Allah, matar aure ce ko kuwa? In ba ta da aure ina son a yi min izini in dinga zuwa gurinta. Gaban Hassan ya faɗi, a take idanuwansa suka canza kala, shi kansa matashin ya lura da hakan, da ƙyar ya buɗe baki ya ce masa to matar aure ce. Da sauri matashin ya ce don Allah yallaɓai a yi haƙuri, rashin sani ne. Babu komai, je ka kawai. Duk da bai ce masa dai shine mijinta ba, ya zargi hakan a cikin ransa, to amma sauri yayi ya bar gurin dan ya gama ƙarfin halinsa da bai rufe shi da duka ba. Wani malolan abu Hassan ya ji ya tsaya masa a ƙahon zuciyarsa, da sauri ya shiga gidan ya iske ta a falo. Sai dai ita ma ta yi nisa cikin tunani. Tsawar da ya daka mata ne ya dawo da ita daga dogon tunanin da ta tafi. Waye ya biyo ki gidan nan? Ta zuba masa ido don bata san wani ya biyo ta ba. To bari ki ji, daga yau na haramta miki fita in ba ni na baki izinin fitan ba, in kuma ba haka ba zan dawo miki da halina na Hassan ɗin da kika sani a da. Wato kin mai da ni sakare sha-sha-sha, sai ki ɗauko mota ki ficewarki sai lokacin da kika ga dama za ki dawo, wato na zama hoto ko? To na sanya doka, dole sai kin sanar da ni kafin ki fita, kuma sai na ga fitar ta cancanta sannan za ki je. Ya juya zai shige ɗaki har ya kai bakin ƙofa sai ya juyo ya dube ta. Kada fa ki yi tunanin kowai na so masanki ne, shi yasa na sanya miki wannan dokar. A'a, na yi haka ne saboda kar 'yan waje su dinga gani na a matsayin shashasha. Mace ta fi ƙarfi na, ba wai don na so ba ne, don ina nan a kan bakana har yanzu. Shiru ya yi ko za ta yi magana, amma bai ji ta ce komai ba. Ya shige ɗakinsa, ita ma kanta ta yi mamakin yadda ta zauna yana gaggaya mata magana, amma ta kasa maida masa amsa. To amma ita duk ba wannan ne a gabanta ba, don duk surutunsa da yake yi, ba komai ne ma ta ji abin da ya ce ba. Ɗaki ta koma ta ci gaba da tunaninta. Wasu 'yan mata ne suka yi abin da suka sanya ta tunani. Wasu ƙawayen 'yan mata ne a gurin kamun Ikilima suka haɗu suna hirar Hassan. Muhawara suke yi a kansa, wanda ta fi su shekaru ce take faɗin, ai gayan nan ya haɗu wallahi, ba yanda ban yi ba don ya saurare ni amma ya ƙi kula ni. Ƙarshe sai cewa ya yi idan na kuma shiga shirginsa sai ya yi min wulaƙanci. Wacce ta fi su haske a cikinsu ita kuma cewa ta yi, kin san ai likitan yara ne, akwai ranar da na raka yayata asibiti sai ta bani yaron ta ce in shiga da shi ya ga likita, ita za ta ga likitan manya, wallahi ran da na so maganinsa ba ƙaramin ruɗewa na yi ba, kai gayan ya haɗu. Tun daga ranar ni nake kawo Muhammad asibiti, amma gayan nan ko kallo na bai yi ba.
Wadda take kusa da Sumayya ita kuma ta ce, duk jin ku nake yi, don na fi ku sanin halinsa, abokin yayana ne Usman, wallahi na kai shekaru 3 ina da kwansansa, amma bai taɓa nuna ya san ina yi ba. Yayana ne ya kira ni ya yi min faɗa wai in fita daga hanyar shi, bai ma ɗauki mace da mahimmanci ba. Dole babu yanda na iya na fita daga harkansa, sai dai har gobe fa ina son sa. An ce ma iyayensa sun aura masa ‘yar uwansa, sai dai bai santa saboda matar ɗan uwansa ne Husainin sa da ya rasu. Kin ga kuwa duk wadda ta yi sa'a ya aure ta za ta ji daɗi. Wadda ta soma yin maganan ta ƙara cewa wallahi wata ƙawa ta mujiba har da asiri ta haɗa wa Hassan ɗin nan, amma har yanzu bata ci galabarsa ba. Wadda ta kira kanta ƙanwar Usman ita kuma ta sake cewa ai da wuya asiri ta ci shi saboda ma'abocin ibada ne da yawan addu'o'i. An ce duk Alhamis da Litinin bakinsa yana ɗauke da azumi. Ga tsayuwar dare, kin ga kuwa ai da wuya asiri ya kama shi. Ji ta yi Ikilima na kwala mata kira, Sumayya, sai ta miƙe ta bar gurin. Gudun kar ta zo ta nuna wa masu wannan hirar cewa ita ce matar Hassan wanda aka aura masa baya so, da kuwa ta sha kunya. Kamar ta, wadda ta san dukkaninsu ta fi su kyau da komai ma, duk kuwa da cewa ita ta taɓa yin aure, a ce kamar ita miji baya santa. Haka dai Sumayya ta ƙarasa wunin bata ji daɗinsa ba. Ƙarfe 3 aka soma walima, ita dai haka take jin kanta sukuku kamar ba ta da lafiya, har Hafsat tana tambayar ta ko ba kya jin daɗi ne? Ta ce mata eh, kanta ne yake ciwo. A gurin walimar tana zaune ta hangi wata haɗaɗɗiyar mota ta shigo gidan. Duk suka kai dubansu gurin motar bayan ta yi fakin a harabar gidan. Ta buɗe ƙofa ta fito, shi ma wanda ya kawo ta ya fito. Matashin saurayi ne kyakkyawa, tun da ya ɗora ido a kanta. Yake ta faman kallonta yana murmushi, sai dai ita ɗaure fuska ta yi ta kau da kanta. Maryam ‘yar uwar Ikilima ce, abokiyan wasan ta ce, wanda ya kawo ta Nura shine ƙanin mijinta. Bata daɗe a gurin ba ta ce da Ikilima za ta tafi saboda sai ta koma ta ɗora abinci. Sun rabu akan washe gari za ta zo da wuri saboda a ranar za a yi dina. Suna son kammala shirye-shiryen komai kafin dare ya yi. To shine tana fitowa Nura ya bi bayanta. Sumayya ta jima tana tunanin mafita don a yau kam ta gane mijinta mai tsada ne, mata da yawa suke muradin mallakarsa. To yaya za ta yi don yi musu katangan ƙarfe tsakaninsu? Don aurensu sai yau ta ji tana son su shirya da mijin nata. Wata zuciyar ta ce mata, amma kuwa kin ba da kanki in har kika yadda kika soma saukowa kika nemi shiri da shi. Haba, sai ka ce ba mace ba, ai mu mata mu ake bi, mu ake lallaɓawa, mu ake lallashi, mun zame wa maza dole kuma dole su lallaɓa mu, don sai da mu za su iya rayuwarsu. Kiran sallah ne ya dawo da ita daga dogon tunanin da take yi, ta miƙe ta shige banɗaki. Tana idar da sallah ta jiyo hayaniyan yaranta, ta fito falon dukkaninsu kowanne riƙe da kayan ciye-ciye har da gasasshiyar kaza. A ranta ta ce, na huta ma da girki, dama taliya take son ta dafa musu don lokaci ya riga ya ƙure, ba za ta iya yin abinci mai wuya ba. Lemo ta ɗebo musu daga firij, ta ɗauko faranti suka baje a falon, suna cin kazar da lemu. Yau kam tana kwance ta kasa barci. Ta kasa, ta kwashe dai ita kaɗai ta rasa mafita. Can tunanin faɗan da ya lulluɓe ta da shi ya dawo mata sabo. Waye wanda ya biyo ta? To ko ƙanin mijin Maryam ne, dan shi ne ta ga yana ta faman kallonta. Oho, ko ma dai waye, yanzu hanyar da za mu zauna da mijina lafiya nake nema. Amma wata zuciya na cewa kada ta yadda a ce ita ce ta soma saukowa. Dole in nemi Hafsat bayan biki ta bani shawara ya zan yi, ta faɗi a cikin zuciyarta. Washe gari da safe da wuri ta gama shirinta, sam ta manta da sharaɗin da Hassan ya gindaya mata na cewa ba za ta kuma fita ba sai da izininsa. Tana fitowa falo ko ta gan shi da yaran. Sai lokacin mata tuna, ta samu kujera ta zauna. Umar ya ce mata, Umma, yau da mu za ki tafi ko? Banza ta yi masa don haushi take ji. Ta dubi Hassan da hankalinsa yake kan talabijin, wai shi a dole miji sai an tambaye shi za a fita. Ni kuma gara in fasa fitar wallahi. Kusan minti 30 tana zaune a gurin, can wayar ta ta ƙara, tana dubawa lambar Hafsat ta gani.
Ta ɗaga suna gaisawa ta ce mata, "Ya na ji ki shiru?" Ta miƙe ta bar falon sai da ta shiga ɗakinta sannan ta ba ta amsa. "Ba na jin daɗi ne, ba zan samu zuwa ba. Sai dai gobe ɗaurin aure, insha Allahu." "To Allah ya sawaƙe." Ikilima ta amshi wayar ta dinga yi mata mita. "Ki ce da ke daɗi miji ba za ki iya fitowa ki bar shi a gida ba. To gobe dai in baki zo ba gaskiya zan yi fushi." Ta ce, "Insha Allahu. Zancen da kike yi namiji ai ya fice wurin aiki tun ɗazun." Haka ta kwanciyarta bata ma fito ba balle ta ce za ta fidda girman kai ta tambaye shi, shi kuma zuba mata ido yayi ya gani ko za ta fita ɗin, amma shiru har ya wanka ya shirya ya ficewarsa. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za a ci gaba da kwashewa tsakanin Sumayya da Hassan sai idan mai sauraro ya biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Jamila Ahmad Mai Damma. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar